Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya da ya ba mu aron rayuwa har muka kai ga wannan lokaci, lokaci wanda yake ba kamar kowane lokaci ba ne da ya gabace mu. Wannan lokaci ne na musamman saboda yana daga cikin lokuta a cikin wasu zaɓaɓɓun lokuta da Allah Maɗaukin Sarki ya azurta bayin shi da su. Allah mai girma da ɗaukaka yakan zaɓi abin da ya so ya ba shi fifiko sama da waɗansu. Kamar yadda duk mun sani, cikin mala'ikun Allah Maɗaukin Sarki babu kamar mala'ika Jibril, saboda zaɓi ne na Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya zaɓe shi ya ba shi fifiko a sanadiyar aike da Allah yake aikan shi zuwa ga manzannin shi. Ya zaɓi manzanni a cikin annabawa, ya fifita su fiye da sauran annabawar, kamar yadda ya fifita annabawa akan sauran salihan bayi. A cikin su kansu annabawan, Allah maɗaukin sarki ya zaɓi waɗansu ya ba su fifiko a kan sauran. Allah mai girma da ɗaukaka babu wanda zai yi shakkan cewa ya zaɓi Alƙur'ani, ya ba Alƙur'ani fifiko fiye da sauran littattafai. Kamar yadda shi subhanahu wa ta'ala ya yi waɗannan zaɓe-zaɓen, to haka ya zaɓi waɗansu kwanaki ya ba su fifiko fiye da sauran kwanakin. Dukkaninmu yanzu idan na tambaya wace wata ce tafi ko wani wata ne ya fi kowane alfarma a ciki, duk za mu ce watan Ramadan. Amma abin da zai ba 'yan uwa mamaki shine idan ana ƙidaya watanni masu alfarma kuma ba a sa Ramadan a ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba Ramadan wani irin falala da sauran watannin ba su da. Amma hurumi kuma sai ya zaɓi waɗansu guda huɗu kamar yadda ya tabbatar a cikin Alƙur'ani, ya fifita su fiye da sauran, riga su alfarma kenan. Guda uku sun zo a jere kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi. Uku mutataliyat suna bin junansu: Dhulqa'ada, Dhulhijja da Muharram. Watan 11, watan 12 da watan 1 ga wata, da watan 1 afuwan a shekara. Sai kuma Rajab, wanda ake cewa Rajab Mudhar, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne watanni masu alfarma. Waɗannan watannin ko gabanin aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzo, watanni ne waɗanda Larabawa suna matuƙar girmama su, suna fifita su fiye da sauran watannin. Duk ta'asa da shaiɗana da mugunta da almundahana da kashe-kashe da yaƙe-yaƙe da suke yi, idan aka zo waɗannan watanni hudun duk aje makamansu suke. Kowa yakan zama ya kame daga cutar da wani, ya kame daga ha'intar wani, ya kame daga yaƙar wani, ya kame daga duk wani abu wanda yake abu ne almunkar. Watan Zulqa'ada dai, kamar yadda su suka ba watan ma suna Zulqa'ada, kamar akan tsaida duk wani abu. Zulhijja kuma, kamar yadda aka ji sunan, ya shafi hajji ne. Muharram kuma wannan duk wani abu da yake na ta'asa, to wannan watan mai hurumi ne, yana da alfarma. Rajab kuma wata ne wanda duk makamai ake ajiyewa. A yanda suka ba su sunaye kenan kuma suke fassara su. To da Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko annabin shi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ƙara tabbatar da cewa lallai waɗannan watanni tun asali dama Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe su, ya ba su hurumi. Cikin ikon Allah sai gashi ma sallan magariba da aka yi, Liman ya karanto ayoyi, ya jero ayoyi da ke magana kan aikin haji. Daga cikin ayoyin da ya karanta akwai ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Duk wanda ya girmama ko ya kimanta wasu alamomi da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa ya ba su hurumi ko ya ba su alfarma, to wannan alama ce da ke nuna zuciyar shi akwai taƙawa. To wannan shi zai ƙara tabbatar mana da cewa idan ka ga mutum a cikin waɗannan watanni da Allah Maɗaukin Sarki ya ba su hurumi ya ba su alfarma, bai kame kanshi daga saɓo ba, to ka gane cewa lallai wannan mutumin yana buƙatar, kamar yadda magabata suke faɗa, yawa kanshi kabbarori kuma a taya shi da kabbarori, domin zuciyar shi ta riga da ta mutu ko kuma ta kama hanyar mutuwa. Idan Allah ya ce ya zaɓi abu, to ya kamata duk ɗan adam ya kimanta wannan abin, ya darajta wannan abin, ya gane cewa wannan abin yana da hurumi yana kuma da alfarma. To Allah sai ya zaɓi waɗannan watanni guda huɗu. To a cikin watanni hudun nan, kamar yadda na faɗa, uku a jere suke. An kammala Zulhijja, Zulqa'ada, an watan da ake dakatar da komi kenan tun jahiliya, duk wani yaƙi, duk wani gaba a dakatar. Domin me? Domin ana shirin aikin hajji. Kun ga sun girmama watan kenan saboda abin da zai biyo baya, watan da zai biyo baya, watan hajji. Hajji kuma kamar yadda muka sani ɗaya ne daga cikin rukunai na musulunci. To watan da za a sukutum da guda Allah zai zaɓe shi ya kasance wata ne wanda ake cika wani rukuni daga cikin rukunan musulunci. Wannan ya ku ‘yan uwa yana nuna mana cewa abu ne mai matuƙar daraja, wata ne mai matuƙar ƙima. Shi yasa sai Allah mai girma da ɗaukaka daga bakin Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, hadisai da suka zo daga sahabbai daban-daban, littattafan hadisai ma daban-daban, Annabi ya tabbatar mana cewa wannan watan na da waɗansu kwanaki masu darajan gaske, wanda Allah mai girma da ɗaukaka bai azurta duniya da kwanakin da suka kai waɗannan girma da daraja ba. Sai Annabi ya ƙara kwalifayin mana, ya ce a cikinsu duk aiki da bawa zai yi, to Allah Maɗaukakin Sarki na alkhairi ya fi son waɗannan ayyukan a bisa duk waɗansu kwanaki. Waɗannan kwanakin su ne kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, domin a cikin kwanakin nan ake ayyukan hajji ko ake aikin hajji. A cikin waɗannan kwanakin akwai rana guda ɗaya ko yini guda ɗaya zan ce, wanda shi ne mafi girma a cikin waɗannan ranakun, duk da cewa akwai hadisi da ya zo ya nuna kuma rana na 10 shine rana mafi girma. Ba za mu ce wannan ya fi wannan ba saboda duk daga bakin Annabi suka zo. In kuma ana neman ƙarin bayani wannan sai an shiga cikin littattafai. Amma dai mu gane wannan rana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa wannan ranan shine ranan aikin haji. Ya ce kai alhajju Arafa, hajji gaba ɗayanta ma Arfa ce. Yinin Arfa, wannan yini babu yinin da ya kai wannan yini daraja, babu yinin da ya kai wannan kima. Wataƙila ɗan uwa zai fara tunani, to kwanaki 10 ko dararen ƙarshe na Ramadan kuma fa da ake magana, an ce ai akwai daren Lailatul Qadr. Shi yasa aka bambanta, ai aka ce yini da kuma darare. Malamai sun yi bayani suka ce a cikin darare, Ibn Taymiyyah specifically da wani shi ma of course, but shi ya faɗaɗa bayani, yake cewa a cikin darare babu daren da suka kai dararen 10n ƙarshen Ramadan. A cikin yini kuma babu ranaku waɗanda suka kai 10n farkon Zulhijja. Shi yasa bambantawa kwanaki can da na ɗan tunasar da kaina da 'yan uwa a nan, na kawo maganan ɗaya daga cikin magabata Ɗalibi daga cikin ɗaliban sahabbai wanda ake ce ma Abu Uthman An-Nahdi. Abu Uthman An-Nahdi yake cewa akwai wasu 10 guda uku wanda wallahi ba mu wasa da su, muna darajta su, muna kimanta su, muna ƙoƙarin cimma albarkan da ke cikinsu saboda daraja da ƙima da girma da alfarma da Allah maɗaukin sarki ya sa musu. Sai ya jero mana su, ya ce akwai darare 10 na ƙarshen watan Ramadan, saboda a cikin waɗannan dararen akwai Lailatul Qadr, daren da babu kaman wannan dare. Lailatul Qadr khairun min alf shahr, in ji Allah. Allah ya ce Lailatul Qadr ya fi watanni 1000 alkhairi. Ba za ka kamanta da watanni 1000 ba, cewa ya fi. Don haka in ka ce ya kai, ka rage mashi daraja. Allah cewa ya fi watanni 1000. So kama yi tunanin kwanaki nawa ne ko shekaru nawa ne ko watanni nawa ne, shi ma ka ba kanka aiki ne. Don Allah bai zama specific kan cewa watanni kaza ba ne, cewa ya fi 1000. Ya ce to wannan su ne set 10 na farko da muke ba su daraja, ba mu wasa da su. Sai set na biyu ya ce yini 10 farko na watan Zulhijja. Dalili kuwa maganar Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya nuna mana cewa waɗannan ranaku ranaku ne masu ƙima da daraja, bayan ayoyin Alƙur'ani da suka zo suka ƙara bayyana mana. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce mana walfajir, yana rantsuwa da alfijir, walayalin ashir, da kuma darare 10. To anan za mu fara tunani don sahabbai Ibn Abbas da wani shi ma cikin bayanin da suke na wannan ayan, mu gane waye Ibn Abbas. Ibn Abbas ɗan uwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ‘ya'yan baffanni ne. Al-Abbas baffa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ne mahaifin Abdullahi. Abdullahi ɗan Abbas shi ne wanda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kira habrul umma, ko kuma ake cewa habrul umma, turjumanil Qur'ani, wanda ke fassara alƙur'ani, wanda ke bayanin alƙur'ani. Dalili kuwa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya yi mishi addu'a, ya Allah ka azurta yaron nan da fahimtar alƙur'ani, ka azurta shi da bayani na ayoyin Allah mai girma da ɗaukaka. To fahimtar shi wannan bawan Allah ne wanda yake kwana a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi yawa addu'a, wanda ɗan uwa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa waɗannan layalin ashir suna nufin ranaku 10 farko na watan Zulhijja. To amma ya Allah cewa yayi layalin ashir ko darare 10, me yasa? Yanzu yau in na tambaye mu daren nawa muke, daren me muke? Daren me muke yau? Daren Asabar. Me yake nuna mana Asabar? Yin Asabar ya riga da ta riga da ta fara kenan yanzu. Shi yasa da zaran an ga watan azumi, da an ce an ga wata gabanin sallan isha, za ka ga wasu masallatai sun riga da sun fara tarawinsu. Idan kuma aka ga wata misali na Shawwal 29 cikin dare, a nan ake tsaye da duk wani ibada da ake na Ramadan. Idan kuma watan ya kai kwanaki 30, a daren 30 ɗin za ka ga an ajiye duk wani ibada da ake na Ramadan. Saboda me? Saboda wannan daren na representing ranan ne, shine beginning na wannan ranan. So bayanin da za a yi maka kenan don ka fahimci cewa da Allah maɗaukin sarki ya ce walayalin ashir, da darare 10, yana nufin dararen da suke zuwa gabanin Kwanaki 10 farkon watan Zulhijja. Saboda haka yau muna daren Asabar. Shi yasa hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa wanda ya mutu ranar Juma'a ko kuma daren Juma'a, daren Juma'a anan yana nufin ya mutu ranar Alhamis da daddare kenan, daren Juma'an kenan ai, to layalin ashir kenan. Ibn Abbas ya ce to wannan rantsuwa da Allah maɗaukin sarki ya yi da darare 10 yana nufin waɗannan ranaku 10 farko na watan Zulhijja. To Abu Uthmanu Nahdi ya ce to wannan su ne set na biyu na goma goma da ba mu wasa da su, muke matuƙar kimanta su, muke darajta su. Sai ya ce 10 na uku su ne 10 da suke biyo watan da Zulhijja ke karewa sannan shi ya kama, watan Muharram kenan. Shi ma kwanaki 10 shi kwanaki ne waɗanda suke da matuƙar daraja a addinin Musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina ya tarar da Yahudawa suna azumtar ranar 10 ga watan Muharram, shi muke ce Ashura ko? Sai ya tambaye su, shin me yasa kuke azumtar wannan ranan? Suka ce ai ranan da Allah ya tseratar da mu kenan ko iyayenmu daga Fir'auna, ya ba Musa nasara akan Fir'auna. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai mun fi ku hakki da Annabi Musa, don haka mu ya fi cancanta a ce mun azumci wannan ranar. Sai dai tunda mu ba irin ku muke ba, kuma mu bambanta kanmu da ku, bari sai in Allah ya kai ni shekara mai zuwa zan azumci 9 da 10. Shine kuka ji muke Tasu'a da Ashura, 9 da 10. To Abu Uthmanu Nahdi ya ce waɗannan set na uku kenan na 10 da muke matuƙar kimantawa. Barin bi su a taƙaice. Ya ce dararen ƙarshe na Ramadan guda 10 su ne dararen da muke mutuntawa. Set na farko kenan. Set na biyu, ranakun farko na watan Zulhijja guda 10, sai kuma ranakun farko na watan Muharram guda 10. Waɗannan su ne guda goma goma da muke kimantawa. Kamar yadda na faɗa mana, wannan mutum mutum ne wanda ba irina ba ne, ba irinka ba ne. Yana ɗaya daga cikin tabi'ai, ɗalibi ne ga Abu Huraira. Hadisan shi yawanci zaka ji daga Abu Huraira ne, duk da zaka ji ya rawaito daga wasu sabban, amma yana yawaita rawaito hadisai daga Abu Huraira. Ɗalibi ne makusanci ga Abu Huraira, Abu Uthmanun Nahdi. To Allah maɗaukin sarki yadda ya zaɓi waɗannan ranaku guda 10, ya ba su falala, ya ba su ƙima, ya ba su daraja. To wallahi ya kai ɗan uwa, kai ma Allah maɗaukakin sarki zaɓen ka yayi da ya azurta ka a cikin waɗanda suke raye a waɗannan kwanaki 10. Akwai ɗan uwa da muke tare da shi yanzu a nan. Ranar Litini muna yin karatu tare da shi. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu. To ban samu halarta ba satin da wannan Litini da ya gabata. Akwai wani bawan Allah da muke zuwa karatun da shi sama da shekara 10, kamar yadda shi ɗan uwan yake faɗa min, yana halartar karatun nan duk Litini da Laraba. To wannan Litinin ya halarci karatu. Yaushe watan Zulhijja ya kama? Yaushe watan Zulhijja ya kama? Ranar Laraba. To ya halarci karatu ranar Litini, amma ya ko yan uwa, ko da aka wayi gari ranar Talata, Allah ya karɓi abin shi. Allah maɗaukin sarki ya ji ƙanshi, ya ji ƙan yan uwan musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. To Allah maɗaukakin sarki ya ɗauke shi, bai sa yana daga cikin waɗanda za su ga wannan ranaku ba. Shekaran da ta gabata mutane da yawa suna nan, amma yau babu su. Me yasa? Saboda Allah ya zaɓi ya ɗauke su. Ni da kai kuma sai Allah ya rayar da mu, ya azurta mu, ya ara mana rayuka domin mu halarci waɗannan kwanaki. Aƙalla dai mun ga ɗaya, biyu, mun ga na uku yau. Da izinin Allah muna sa ran mu ga na huɗu, amma babu tabbas.
Don an fara da wasu, ina muku tabbacin cewa ba za a ƙare da wasu ba. Wataƙila ina ciki, wataƙila kana ciki, wataƙila da yawa daga cikinmu a nan za mu tafi muna ciki. To tunda Allah ya zaɓe ka, ya zaɓe ni, wallahi falala ce, ni'ima ce mai matuƙar girma, wadda idan aka ce ka gode wa Allah a kanta kaɗai, wallahi har duniya ta naɗe ba za ka iya gode mishi ba. An hakaito magana ake dangantawa zuwa ga Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, inda Allah maɗaukin sarki yake ce mishi i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiyash shakur. Allah ya umarci Annabi Dawud ya mishi godiya, ya gode mishi a bisa ni'imomi da ya mishi. Annabi Dawud sai ya ce, ya Allah, ta ya za a iya gode maka bayan ita kanta godiyar tana buƙatan in gode? Ka gode wa Allah ne, to amma godiyar taka dama ce Allah maɗaukin sarki ya baka har ka gane cewa ya maka ni'ima, sai kake mishi godiya. Don haka ita kanta godiyar tana buƙatan godiya. Kaifa ashkurka, ya Allah, ta ya za a yi in gode maka? Domin ita kanta godiyar ni'ima ce. Dan in ka iya gode wa Allah, to Allah zai ƙara maka. La in shakartum la azidannakum. Allah ya yi alƙawari idan za ku mun godiya to zan ƙara muku. To ni'ima ce Allah maɗaukin sarki ya rayar da ni da kai har muka halarci waɗannan kwanaki. To mu gane, duk lokacin da Allah ya azurta ka da wata ni'ima, to ka gane cewa wannan ni'imar abin tambaya ne a gare ka ranar gobe kiyama. To sai in tambayi kaina, sai ka tambayi kanka, sai mu tambayi kawunanmu, shin mun shirya ansa da za mu ba Allah dangane da rayar da mu da ya yi, ya ara mana rayuwa har muka ga waɗannan kwanaki misali 1, 2, 3? Mun shirya ansa? Eh, domin me? Domin ka yi abin da kake ganin ka taɓuka wani abin alkhairi. Alhamdulillah. A'a, to ka tashi tsaye don akwai dama. Dan idan ka gane cewa baka yi abin da ya dace ba, to wannan ma wata ni'ima ce. In ka gane cewa baka yi abin da ya dace ba, ya nuna maka cewa to yanzu ka tashi tsaye don ka yi abin da ya dace kenan. Saboda haka ni'ima ce. To idan har baka yi abin da zaka iya ba ansa, zaka iya ba Allah ansa ba, to ka shirya tun yanzu. Gobe, kai ba ma gobe ba, daga yanzu ka ɗaura ɗamara. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisan da suka zo suke nuna mana falalan waɗannan ranakun, sai yake ce mana babu ayyukan alkhairi da bawa zai yi waɗanda Allah ya fi son su fiye da ayyukan alkhairin da bawa zai yi a cikin waɗannan kwanaki 10. Ya ku ‘yan uwa, ɗazu akwai huɗuba da ɗaya daga cikin malamanmu ya yi musamman don in saurari huɗuban. Na ce to bana wannan juma'a insha Allah a masallacin zan yi sallah. Dan ya iya kawo maganganu cikin hikima. Daga cikin maganganun da ya yi yake cewa ƙananun ayyuka za ka yi, amma sai Allah ya baka manya-manyan lada. Ka yi la'akari da hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Akwai hadisin Jabir da kuma hadisin Abu Dhar al-Ghifari. Ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana kullu ma'arufin sadaqa, duk wani aikin ma'aruf. Me ake nufi da ma'aruf? Na'am? Ban ji ba. Abu kyakkyawa, aiki mai kyau. Kalmar ma'aruf idan muka yi la'akari za ka gane Arafa ne ai daga kalmar kamar misali ka san wani abu ne. To ana nufin abin da aka sani sannan kuma ake yabawa abin. Shi ne ma'aruf. Abu sananne sannan ana yabawa abin. Kamar yanzu kana kyautata wa kyanwa, mage ko mussa ko kuliya misali, za ka ga Tana ƙoƙarin kusantar ka a kowane lokaci, saboda me? Ta gane cewa kana kyautata mata. To duk wani abu wanda yake ma'aruf, sanannen abu kuma abin yabawa ga halittu, to wannan abin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ne. Sai ɗayan hadisin yake ce mana la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka kankanta ko ka ga kankancin aikin ma'ruf, aiki sananne kuma abin yabawa. Sai ya ce walau an talqa akhaka bi wajhin taliq, ya ce kai koda da sakakkiyar fuska ne ka haɗu da ɗan uwanka ka ɗan mashi murmushi, wannan aikin ita ma ma'aruf ce. To ƙananun ayyuka waɗanda za ka iya rainawa so da yawa su ne sanadiyan tsiran kama ranar gobe ƙiyama in baka sani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana da yawa daga cikin an aljanna suna samun aljannan ne a sanadiyan ɗabi'unsu da yake kyakkyawa. To tunda Allah ya rayar da kai, ya sa kana daga cikin zaɓaɓɓu a cikin waɗannan kwanaki 10, aƙalla dai kwanaki 1, 2, 3 da muka yi, kuma kana sa ran za a yi 10 da kai, me ya dace ka yi? Me ya kamata ka yi? Abu na farko dai, ya ku ‘yan uwa, dole mu duƙufa mu tashi tsaye da yin addu'o'i na Allah ya ba mu iko na yin aikin kirkin. Sai ka roƙi Allah, sai Allah ya baka iko. Na saba faɗa, ko sallah ake kira, in aka zo hayya alal sala, lokacin da ake ce ka zo ga sallah, hayya alal fala, ka zo ga abin da yake falala gare ka. Me annabi ya umarce mu mu ce? La haula wala quwwata illa billah. Baka da ƙarfi, baka da iko, baka da wata dabara face sai Allah ya agaza maka. Kana miƙa al'amarinka zuwa ga Allah ne, kana ce ya Allah ni fa ban da wani iko sai abin da ka bani iko, don haka ina roƙonka ta hanyar wannan addu'ar ko kuma wannan kalmomi da ka furta, ya Allah ka ban ikon iya zuwa sallah, ya Allah ka azurta ni da ikon cimma wannan falalar. Kai ba mu duba hadisin Mu'azu ne ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi zan karantar da kai waɗansu kalmomin da bai kamata a ce an idar da sallah na farilla baka yi su ba. Mu'az ya sa kunne yake saurare kamar yadda yanzu kuke saurare na, ko fiye ma, tunda na san shi sahabi ne kuma wanda ke magana annabi ne ba ni ba. Mu'az ya sa kunne sosai don ya saurara. Kun ji addu'an da ya karantar da shi? Yake cewa ka ce Allahumma ya Allah. Me yake nufi da Allahumma? Ɗaya ne daga cikin sunayen Allah ko? In ka tashi addu'a kuma yana daga cikin kalmomin da za ka yi amfani da su. Amma kuma akwai rabbana ko? To me bambancin addu'ar da za ka fara ta da rabbana da wadda za ka fara ta da Allahumma? Ka taɓa tunani? Akwai bambanci? La'alla ba bambanci, amma wasu malamai suka ce idan kai la'akari da yawancin addu'o'in da ke zuwa da Allahumma, waɗanda suke farawa da Allahumma, za ka ga they are spiritual in nature. Abubuwa ne da yawanci sun shafi gaibi. Rabbana kuma yawancin addu'o'in da suke farawa da rabbana za ka ga sun shafi abubuwa wanda idanu ke gani, abin da muke gani zahiri a duniya. Saboda me? Arrab yana nufin mai raino. Saboda haka kana buƙatan a rene ka, sai ka roƙe shi na abin da zai rene ka da shi a duniya. Har da lahiran ma maybe za ka iya ce min rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Shi yasa na ce yawanci malamai abin da suka faɗa kenan, suka ce watakila in kai la'akari za ka iya gane yawancin addu'o'in da suke farawa da Allahumma za ka ga they are somewhat spiritual in nature. To addu'ar da ya karantar da Mu'az da abin da ya fara kenan, ya ce Allahumma ya Allah a inni ala zikrika, ka agaza min, ka bani iko, ka taimaka min, ka ƙarfafa min wajen iya ambatanka. Ambatan Allah ina ake samun ladan? Ana samu a duniya, amma ladan lahiran tafi. Kaga spirituality ko? Wa shukurika, in iya gode maka, godiya na ina?
Farko godiya na zuci, sai baki ta furta, sannan gabbai su aikata. In ji Ibn al-Qayyim, ya ce waɗannan su ne ginshiƙai na godiya. To ya Allah, ka bani ikon iya ambatonka da iya gode maka, wa husni ibadatika, da kuma kyautata bauta zuwa gare ka. Addu'ar da annabi ya karantar da sahabi kenan. In za a karantar da sahabi, ina gani mu muka fi cancanta mu rungumi addu'an nan. Annabi ya ce kar ka kuskura a idar da sallan farilla face kayi wannan addu'ar: Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. In annabi zai karantar da Mu'azu yayi, me yake nuna mana? Yana nuna mana cewa shi ma annabin yana yi kenan. Shi yasa yana ɗaya daga cikin zikirori da muke yi bayan sallah. Sunna ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Me kake nema? Agaji na Allah ya baka ikon mishi bauta yadda ya dace, na ikon gode mishi yadda ya dace, na ikon ambatan shi yadda ya dace. Don haka waɗannan kwanaki 10 sai ka roƙi Allah ya azurta ka da ikon yin aikin alkhairi. Abu ne mai matuƙar muhimmanci. Ba mu cika yi ba, don muna ganin tunda mun zo kwanakin ai za mu iya aikin. Za ka iya yi, amma ka roƙi agajin Allah sai ka ga ka yi fiye da wanda bai yi addu'an ba. To abu na farko da yake da muhimmanci kenan. Abu na biyu shine mu yi gaggawan tuba zuwa ga Allah da neman gafarar laifuffukanmu. Imamu Shafi'i, Ibn Hajar, Ibn Rajab, kai malamai da yawa bila adadin suna magana suna cewa laifuffuka suna daga cikin ginshiƙai waɗanda suke kange mutum daga aikin alkhairi. Don haka in kana so ka taɓuka abin alkhairi, ka taɓuka abin a zo a gani ranar gobe kiyama, to sai ka yi ƙoƙarin kankare kanka daga laifuffukan da kake aikatawa. Don laifi na cike da shi'umci, in ji malam. An tambayi wani malami, Ibn al-Qayyim ne ko Ibn Taymiyya, ɗaya daga cikinsu, ake cewa zikiri wani ya fi daraja, ya fi kima, tun daga annabi sallallahu alaihi wasallam wani ne ya zo yake tambayan shi wani ya fi kamata in riƙe gam. Ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abdalu dhikr la ilaha illallah. Mafi falalan zikiri da bawa zai buɗe baki yayi shine ce la ilaha illallah, kalmar shahada. Sai ce to ga wannan, sannan kuma ga maganan neman gafara. Ya ce to wani ya kamata in fi riƙewa? Sai malamin ya ce mishi ai dukkaninsu suna da matuƙar daraja, saboda kai mai laifi ne, kai ɗan adam ne. Sai ya bashi wani misali, yake ce yanzu misali kana da turare, sai ka je ka yi aikin ƙarfi, ga ƙura duk jikinka ko kwatami misali, kana ta zufa sai wari kake yi. Kana zuwa sai ka ɗauki turaren ka fara fesawa a jikin rigan, akwai amfani? Ya ce ba amfani. Abinda za ka fara yi sai ka wanke dauɗin da ke jikinka da kuma ke jikin rigan, sannan ka fesa turare sai a ji ƙanshin turaren. Ya ce to ka gama su biyu, da istighfarin da neman tuban da kuma la ilaha illallah ɗin, ka gane cewa kai mai laifi ne. Don haka idan kana so ka samu iko da daman aikin alkhairi sosai a cikin waɗannan kwanakin, to ka haɗa da istighfari da tuba. Dukkaninmu mun san laifuffukan da muke aikatawa na bayyane da na ɓoye. To tsakaninka da mahaliccinka ka zauna ka ce ya Allah, wallahi ni bawanka ne, kuma na san ni mai laifi ne, kuma kai alkawarin cewa idan muka tuba, in muka nemi gafaranka za ka karɓa. Ya Allah, wallahi na tuba. Kuma da gaske ka nufi abin a zuciyarka. Ya Allah, ka gafarta mun zunubaina. Allah sai ya gafarta maka, domin Allah yana alfahari da bawan shi da zai gane cewa shi mai laifi ne ya koma gare shi. To idan kai haka sai ka ga Allah ya baka ƙarfin gwiwan yin ayyukan bayan addu'a da kai kenan. To sai a shiga ayyukan wurjanjan, a yi aikin da gaske, ka tashi tsaye, ka gane cewa yadda Allah yake zaɓen manzanni haka ya zaɓe ka Ya baka dama ka rayu a cikin waɗannan kwanakin. Don haka ka tashi ka zage dantse. Wasu suna nan a kwance a kabari, kamar yadda Annabi ya tabbatar mana cewa suna gurin Allah ya ba su dama su zo su ce Allah ka yafe mana ko da su ɗaya ne. Wasu su yi sujada su ce astaghfirullah. To kai kana raye sai ka zage dantse. Aikin ibada ba tsayawa. Duk wani aiki da ke kawo lada to ya kasance kana yi. Idan kai mai ƙoƙarin yin azumi ne, ka azumci kwanaki 10 gaba ɗayansu, tara afuwan, in dai ba aikin haji kake ba. Ka azumci gaba ɗaya kwanaki 9 in kana iya yi. Idan kuma baka iyawa, akwai nau'uka na ibada da yawa. Bakinka dai kada ka kuskura ya kasance baka ambaton Allah. Sannan yadda kake ambatan shi da harshenka, gabanka su tabbatar. Kana ambatan Allah a baki, amma kana zaluntar mutane, to ba amfani. Saboda ai ambatan Allah kamata yayi ya tunasar da kai cewa bai kamata ka zama azzalumi ba. So kana ambatan Allah, na filfilu, musamman rawatib ɗin nan, raka'o'i 12 da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi magana, in kana da iko ka tabbatar kana yin su. Saboda waɗannan kwanakin fa in suka wuce fa shikenan, sai mai rabo, sai wanda Allah ya zaɓa. In aka yi da kai, wallahi baka da tabbaci cewa za a yi wata shekarar da kai, tunda waɗansu sun tafi ba a yi shekarar nan da su ba, amma an yi shekarar da ta gabata da su. To na filfilu, azumi, zikirin Allah Maɗaukakin sarki, karatun Alƙur'ani, ka rungumi Alƙur'ani. Idan ka rungumi Alƙur'ani, shi zai ƙara taimaka maka ma wajen ƙoƙarin fahimtar cewa kai zaɓaɓɓe ne. Don a lokacin za ka karanta ayoyin da za su tunasar da kai cewa duniyan nan ba wajen zama ba ne, lahira can muka dosa. So za ka duƙufa wajen gyara lahiran taka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa a cikin waɗannan kwanakin, kamar yadda muka sani ake aikin haji, akwai ayyuka da yawa waɗanda mahajjata suke yi, wanda kai kuma a gida ba lallai ba ne ka yi su, ko kuma baka ma iya yin su. Misali su jifan shaidan da sauransu, su ɗawafin duka da su tsayuwan arfan. To amma sai Allah ya azurta ka da waɗansu ni'imomi da falaloli na ayyuka da za ka iya kamanceceniya da su. Su ne su ambatan Allah nan, su suna can suna ɗawafi. Ibn Hajar ma yake cewa dangane da waɗannan kwanaki 10 a Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari kenan, yake cewa abinda zai tabbatar maka cewa waɗannan kwanakin suna da matuƙar daraja, suna da ƙima, sun fi kusan kowane kwanaki, shine duk wani aiki da yake rukuni ne na addinin musulunci ana cika su a cikin waɗannan kwanakin. Ya ce farko dai kalmar shahada. Kalmar shahada duk lokacin da aka kira sallah musulmi na kirki dai yana kalmar shahada. Saboda haka ba maganan kalmar shahada, ita kawai complete ce, ko da yaushe kana yin ta. Kuma ma daga cikin zikirorin da ake yi akwai kalmar shahada. Sallah kuma a matsayinka na musulmi, abin da ke bambanta ka da wanda ba musulmi ba kenan. In aka ga baka sallah to an shiga matsala. So kana salloli 5 din. So kalmar shahada, shahadatu an la ilaha illallah, ko sannan sai tsai da sallah, sai ba da zakka. Waɗansu a wannan watan suke ba da zakkansu, saboda a wannan watan lokacin misali nisabin su ya cika lokacin ba da zakkan. Aikin haji kuma babu watan da ake aikin haji sai a wannan watan. Aikin haji dai ana umra a sauran watanni masha Allah, amma aikin haji sai a wannan watan. Azumi kuma fa gashi na yanzu na yi magana hadithin Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa falalar azumi kenan, yace azumi guda ɗaya da zaka yi a rana ɗaya za ta nesanta ka da jahannama kimanin tafiyan shekara 70. Azumin rana ɗaya kenan. To ina ga wanda ya yi guda 9.
Ba a maganar na Ramadan misali. Na Ramadan alhamdulillah ka kuma yi sittu Shawwal. To sai kuma ga waɗansu kwanaki. Idan ka yi ɗaya jiya, shekaran jiya, shekara 70 an nesanta ka da jahannama. Ka yi jiya shekara 70, nawa kenan? 140. Ka yi yau nawa kenan? Ƙarin 70, 210. Ka yi gobe 70, 280. Ka ƙara 70. Ka duba ka gani mana. Nisan mutum da jahannama irin nisan fa ba ma tunanin mutum ba ne. To watan nan, in ji shi Ibn Hajar kenan, ya ce dukkan rukunan da suke riƙe musulunci gabaki ɗayansu ana yin su a cikin waɗannan kwanaki 10 ne. Ko ana samun su gaba ɗaya a cikin kwanaki 10. To sai rana na taran, ranar Arfa kenan, rana mafi girma a wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Wani Bayahuda ya zo wajen Sayyidina Umar, ya ce da shi akwai wata aya a cikin littafinku wadda inda mu aka saukarwa da wannan ayan, ka ji fa, wai inda su aka saukarwa, ya fidda kanshi kenan, shi bai yadda da annabin ba kenan, don hadda shi aka saukar da ayan. Wai sai yake cewa inda mu aka saukarwa da ayan nan, da mun riƙi ranar da aka saukar da ita a matsayin ranar idi a gare mu, rana mai daraja, ranar da za mu kimanta. Sai ya ce wata aya ce? Sai ya karanto mishi al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sai Sayyidina Umar ya ce, ah, to ai an ga maka mu irin ka ne ko mu irin ku ne? Ni barin gaya maka, ba haddace ayar ba, na san ran da aka saukar da ayan, na san inda aka saukar da ayan, kai na san wurin da aka saukar da ayan. Kuma yadda kake cewa da za ku riƙe ta a matsayin ranar idi, to ai mu ranar idi ce dama a wajenmu. Dan annabi ya nuna mana cewa babu ranar da shaidan yake kuka, yake fushi, yake jin haushi, yake da na sani irin ranar Arfa. Rana ce wadda Allah mai girma da ɗaukaka yake fitowa ya yi alfahari wa mala'iku, ya ce ga mutanen da kuke cewa za su haddasar da fitina a doron ƙasa, za su zubar da jini, za su yaɗa fasadi, to ga su nan me suke yi? Duk ga su nan, daga su sai fararen kaya, kuma dan wa suka yi wannan tsayuwan? Dan ni. Yake alfahari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce a ranar duk wani laifi da mutum ya yi, in dai ya halarci ranar yadda ya kamata ya halarce ta, to gaba ɗaya laifuffukan shi an yafe mishi. Shaidan abin na bakanta mishi rai, kuka yake yi, kuka da ka sani kuka yake yi, domin duk aikin da ya yi ya zama useless. To ka sa shaidan kuka a ranar. Rana mafi girma kenan a cikin waɗannan kwanakin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan ba mahajjaci ba ne kai, abin da ya fi daraja gare ka, abin da ya fi ƙima a wajenka, abin da ya fi falala gare ka shine na ɗaya ka azumci ranar. Na biyu kuma yadda mahajjata suke kabbarori, suke hailala, suke hauƙala, suke tahmidi da hamdala, to kai ma ka rungume su, musamman hailala, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace wannan ita ce abin da ni da annabawan da suka zo gabani na suka riƙa a irin rana yau. Don haka kana azumi kana tabbatar da kalmar shahada, don ranar shahada ce, rana ce wadda Allah yake alfahari. To ka zama ɗaya daga cikin wanda Allah zai yi alfahari da su. Ka ba shi ɗan kunya, ka zubar mishi da mutunci yadda yake ƙoƙarin zubar maka da mutunci. Amma fa za ka fara preparation ɗin ne tun yanzu. Idan baka yi preparation ɗin ba, a ranar yadda ka ɗauki sauran ranaku gabanin Zulhijjan ma haka za ka ɗauke ta, ka yi normalizing ɗinta, saboda me? Ka zama desensitized gaba ɗaya. To ranar Arfa ita ce rana mafi girma. Bayan nan Sai rana ta 10, yawmun nahar kenan. Akwai hadisin da Annabi ya tabbatar cewa rana mafi girma ita ma ita ce ranar nahar, sai kuma yawmu qarrin, ranar qarrin kenan, ranar 11. To kaga ba a tsaya a 10 ba kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa ranar 11 ma tana da daraja. Kai mu je mu duba ma ayyamut tashriq, ranar nawa da nawa? 11, 12, 13. Ranaku ne su ma wanda suke da matuƙar kima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su ma ranakun aklin wa shurbin wa zikrillah, ranan ci da sha da kuma ambatan Allah. Ranan jin daɗi ne waɗannan ranaku uku. Shi yasa ake ambatan Allah bayan kowace sallah ta farilla. To kaga jerin ranakun tun daga ranar farko har rana ta 13 ranaku ne da ake so bawa ya matuƙar komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Saboda me? Saboda ka nuna cewa lallai ka darajta alamomi da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa ya kimanta. Kuma mun karanta ko mun faɗa kamar yadda malam ya karanta mana a raka'a ta biyu, zalika wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Yana daga cikin alama na taƙawa a ga kana kimanta kana darajta abin da Allah ya ba daraja. To waɗannan kwanaki 1, 2, 3, 4 har zuwa na 10, sai rana ta 11, 12, 13, ranaku ne masu matuƙar ƙima a musulunci. Don haka mu riƙe su da daraja, mu yi aiki, mu kuma roƙi Allah daga ƙarshe kenan ya karɓi ayyukan da muka yi. Domin duk aikin da mutum ya yi ba a karɓa ba, aikin baban giwa kenan ko? Ya zama shiririta, ya zama shirme. To kana samun karɓuwan aiki ne idan sun cika sharuɗa biyu, wanda maganan da zan rufe kenan. Sharuɗa biyun nan ba a cikin waɗannan kwanaki 10 ba, a rayuwarka gaba ɗaya idan har ayyukanka suka rasa waɗannan sharuɗa biyun, to billahi alladhi la ilaha illa huwa, mutum ya shiga matsala. Waɗannan sharuɗan su ne: na farko, yi don Allah. Na biyu, bin tafarki da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan kai haka, to kana daga cikin waɗanda suka ci moriyar waɗannan kwanakin. Idan kuma baka yi haka ba, ya kai ɗan uwa, to fa sai dai in ce Allah maɗaukin sarki ya yafe kurakuran, amma akwai babban kuskure da mutum ya tafka. Ya ku yan uwa, zan rufe da kalmomin da a ɗaya daga cikin sahabbai ya yi, yake cewa ya kai ɗan adam, innaka anta ayyam, kai ɗin nan da kake gani kwanaki ne kawai. In zahaba yauman, idan rana ta wuce aka sake waye gari, zahaba ba'du, to ɓangaren jikinka ya tafi. Hassan al-Basri yake maimaita wannan maganar. Maganar ɗaya daga cikin sahabbai ne, ana ce Abu Darda'i yake faɗan wannan magana. Ya ce ya kai ɗan adam, kai fa ‘yan kwanaki ne kawai, duk ran da aka ce ka kwanta ka tashi, to wani ɓangaren jikinka ne ya tafi. Kamar a ce yau da aka wayi gari wannan hannun an cire, gobe wannan hannun an cire, jibi ƙafa, gata wannan ƙafan, ranar da zai biyo baya a ce an cire kan gaba ɗaya. To haka muke, sai dai abin da ke faruwa ba gani muke ba. To tunda ba mu gani ba mu kuma san yaushe za a gama cire gaba ɗaya gaban namu ba mu mutu, to mu tashi tsaye, mu zage dantse, mu yi ayyuka, mu kuma roƙi Allah maɗaukin sarki ya karɓa. Ina roƙo Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da ikhlasi, ya kuma azurta mu da bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi ayyukan namu, ya kuma mana sakayya da aljanna ranar gobe kiyama. Da wannan nake ce subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.